Ta yaya Khadija ta mallaki Annabi sallallahu alaihi wasallama? Ta nake Annabi yaron Khadija yake yi, mace ce 'yar kasuwa attajira. Annabi ya je yana karɓan dukiyarta, yana tafiya ne mata fatauci. Sai ta ga amana, sai ta ga riba, sai ta ga alheri. Sai ta ce to kai wannan ai dama mijina ya rasu, kai kuma ga ka saurayi, to ka aure ni mana. Sai Annabi ya aure ta. Ai ba laifi ba ne in mace ta ga namiji tana so, kai wani ka aure ni mana, ai ba laifi ba ne. Kamar yadda ba laifi ba ne shi ya ganta yana so ya ce yana son ta. Annabi ya aure ta, ita ta haifa mishi duk 'ya'yan shi gaba ɗaya in banda Ibrahim wanda Mariya baiwa shi ta haifa mishi. Me ya biyo baya? Sai da ta mallake Annabi sallallahu alaihi wasallama da kyawawan halayenta. Waɗannan irin halaye sun fara bayyana tun daga zamantakewarsu ta aure har zuwa sanda Allah ya aiko shi a matsayin shi na annabi, har sanda Allah ya ɗauki ranta. Lokacin da annabi ya tafi yana aini yake tafiya yana bauta ma Allah, yana tunanin Allah a cikin kogon Hira, ita take ɗiba dukiyarta ta bashi, ita take dafa abinci ta mai guzuri. Za ki iya wa mijinki haka? Ko in kin kyautata miji za ki zo ki ne mai gori? Ki je kina cewa mazan ma yanzu sun zama mazan banza, ni nake ciyar da shi, gashi malami baya aikin komai sai malanta sai kaza. A'a, sai take mishi komai nashi. Ran da ya dawo mata a firgice yana cewa yau na ga wani aljani, ina tsoron ka aljanin nan ya haukata min kwakwalwata, ina jin tsoron kan wani abu ya same ni. Sai ta ce kalla, ta ce wallahi ba haka ba ne, lan yu'ziyaka Allahu abadan. Ta ce saurara ka ji, har abada Allah ba zai cutar da kai ba. Kana sadar da zumunci, kana taimakawa marayu, kana taimakawa mata gajiyayyu, ka tashi mu je wurin dan uwan ubana malami ne, ko menene mu je mu gaya mishi. Waraqatu ibn Nawfal a lokacin Kirista ne, ya shiga addinin Kiristanci, balarabe ne. Domin a lokacin a duniya ba addinin da yake gaskiya sai addinin Nasara, addinin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Don haka shi ya shiga addinin har ya iya karatu da rubutun Bible da Larabci. Tana zuwa sai ta same shi, ta ce baba ka saurari wannan miji nawa ka ji me yake damun shi. Ya ce kai matso kusa ɗana, me yake damun ka? Ya ce ai ina cikin tunanina da ibada ta Allah a cikin kogon Hira, sai na ga wata halitta ta zo min, gashi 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 gashi, shine nake ganin ko aljani ne ya zo zai haukatar da ni. Waraqatu ibn Nawfal ya ce ya kai wannan yaro, ai kai babban mutum ne, wannan mala'ika Jibril ne, mala'ikan da sai manya-manyan annabawa yake zuwa wurinsu. Allah yana nufin ya mai da kai babban annabi ne mai wa'azi. Ina ma a ce sanda za ka fara wa'azi a garin nan, sanda za a kore ka ina garin in tsaya maka. Ina ma a ce sanda za ka fara wa'azi a cutar da kai ina garin nan in tsaya in taimaka maka. Annabi ya gyara zama ya ce yanzu hakora ta za a yi, har cutar da ni za a yi. Warakatu ya ce ai ba wanda ya zo da irin abin da ka zo da shi sai da aka cuce shi aka kore shi daga garinsu. Ba a daɗe ba Warakatu ya kwanta ya rasu. Sahabbai wata ran an zo ana hira sai aka hau tsegumi ana zagin Waraka, ai Waraka wani tsohon Kirista ne, wani fasto ne, kaza kaza, mutumin banza. Annabi ya ce la tasubbu Waraka fa inni ra'aytu lahu baitan fil janna. Kar ku rinka zagin Waraka, fa inni ra'aytu lahu baitan fil janna, na ga cewa Warakatu yana da gida a cikin aljanna. To kun ga da irin waɗannan ɗabi'un ne Khadija ta mallake Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ta kwanta ta rasu, Annabi ya shiga cikin damuwa, damuwar da bata gaza maraicin da maraya ike ba. Ana nan wata ran Annabi yana zaune da matan shi sa Aisha. In aka yanka rago gidan shi ana rabawa sai ce ina na ƙawayen Khadija. Annabi bai manta da ita ba. Annabi yana zaune cikin sahabbai ana karatu ko ana hira, in ya hangi wata tsohuwa sai ya miƙe sai ya tarbe ta, ya kwance rawanin shi ya shimfiɗa mata ta zauna. A ce manzo Allah wannan wace tsohuwa ce? Sai ce ƙawan matata ce Khadija. Ran nan sai abin ya ɓata wa Aisha rai, wai kai wannan Khadija ba za ka manta da ita ba, mace ta mutu kawai ka auri bazawara tsohuwa, har yanzu Allah ya baka ƴan mata kaza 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 kaza, hey kaza kaza irin faɗan ku na mata dai. Annabi ya ce ke saurara ki ji. Ya ce wallahi Allah bai bani wadda ta kai Khadija ba balle ta fita. Domin ma'aunin da mata ke awo da shi daban da ma'aunin da Annabi yake awo. Ita abin da take awo, Khadijan nan tsohuwa ce, ita ko budurwa ce, ai budurwa ta fi tsohuwa.
Shi kuma annabi ma'aunin shi shine kyakkyawan hali yake aunawa. Ya ce saurara ki ji, Khadija ta imani da ni sanda duk duniya aka kafirce mini. Ta ɗibi dukiya ta bani in yi musulunci sanda duk duniya aka hana ni. Ta tsaya ta taimake ni da ranta da rayuwarta sanda duk duniya aka juya min baya. Ice wallahi tallahi Allah bai bani wadda ta kai Khadija ba balle ta fita. Ina gaya muku, wallahi duk yadda kuke cewa ɗin nan namiji ba ɗan goyo ba ne, wallahi ba haka ba ne. Wallahi in kika kyautata wa mijinki, wallahi duk iskancin shi shi ya san ke mai mutunci ce. Amma za ni ce ta tadda mu je mu. Shi ɗan banza, ke kuma kika zo kika yi halin banza, in ya wulaƙanta ki sai ki ce ai macuci ne. A'a, wa kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan ne. Azzalimi ne ya auri azzalima, shi yasa kuke wahalar da juna. Amma duk yadda mijinki ya kai ga faitsarewa da fanɗarewa, in kika zo kina kyautata mishi, kina mutunta shi, kina mutunta iyayen shi, wallahi azim ina gaya miki, duk yadda ya kai ya kawo, ya kai ya kawo, ko da ya sake ki sai ya ce bai taɓa auren mace mai mutunci irin ki ba. Domin na gaya muku, ko mahaukaci fa, ko mahaukaci ya san mai kyautata mishi. Mahaukaci ya san mai kyautata mishi. Da haukan shi zai taso ya tibiran, sai ku ga wani na zuwa wurin, sai ku ga ya natsu duk da haukan, amma yana lura da wani da wani. To gaskiya al'amari kusan wannan. Na biyu daga cikin ɗabi'ar da ke damun ku take rusa muku rayuwar aure shine kuna da ɗabi'ar da bature ke kira tit for tat. Duk abin da mijin ke miki sai ki ce sai kin rama. Duk abin da uwar miji ta miki ba za ki ƙoƙari ki danne tsakaninki ba. Duk mijin da ya san kina faɗa da uwar shi, har abada ba za ku zauna lafiya ba. Duk mijin da ya san kina wulaƙanta ƴan uwan shi, har abada ba za ku zauna lafiya ba. To kuma in kika samu kanki a cikin ƙangin ya ɗauko ki ya haɗa ki a gidan da yake kuna zaune da uwar shi, to sai kin yi haƙuri. Dole ke ce da haƙuri, domin a gidan ke ce bare.